Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata, 3 ga watan Disamba shekara ta 2024. Musamman labarin namu da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya yi wata haɗuwa tare da shugabannin kwamitin jihohi takwas na Nijar da kuma 'yan ƙasar Nijar da suke zaune a ƙasashen waje domin tattaunawa akan taron tuntuɓar juna wanda zai shata alƙiblar gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma ganin hanyoyin da za a bi don magance duk wata matsala da ke cikin ƙasar Nijar da bunƙasa ƙasar ta Nijar. Yanzu kuma ga sharhin da babban darakta ofishin RTN ya yi, Abdullahi Kulibali, akan matakin korar dakarun Faransa da ƙasar Chad da kuma ƙasar Senegal suka ɗauka. Ga fasarar tashi daga Bizu Abubakar.
Ƙarshen tika-tika tik, Faransa dai ba ta da wani sauran gindin zama a nahiyar Afirka, hasali ma a yankin Sahel. Inda kamar yadda kuka sani, a shekara ta 2016 ne ƙasar Santarafirka ta soma da korar dakarun ƙasar Faransa daga cikin ƙasar ta baki ɗaya. Ana nan a shekara ta 2022 sai ƙasar Mali ta tusa ƙeyar dakarun ƙasar ta Faransa zuwa gida. Bayan haka ne ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar a shekara ta 2023 su ma suka ce ma ƙasar Faransa ta tattara nata nata ta san inda dare ya mata. To ana cikin haka ne a shekarar bana ta 2024, a 'yan kwanakin nan da muke ciki, sai ga ƙasar Chadi da kuma ƙasar Senegal su ma sun fito sun ce sun raba gari da ƙasar Faransa kwata-kwata, ba su ba ita daga yanzu. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar Chadi ta ɗauka, ta ɗauke shi ne jim kaɗan bayan wata ziyarar aiki da wani ƙasaitaccen minista na ƙasar Faransa ya kai a birnin Injamena na ƙasar. Wannan kuwa wani bugun kawo yuƙa ne da ƙasar Chad ta ma Faransa, wanda ke kumshe da babban saƙo wanda mai hankali kan iya hankaltuwa. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta bayyana cewa sun ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar Chadi da kuma kula da sha'anin tsaron ƙasarsu kansu da kansu ba tare da sun nemi goyon bayan wani ba. Akan haka ne gwamnatin ƙasar ta Chadi ta ce daga yanzu ta soke duk wata yarjejeniya da take tsakaninta da ƙasar Faransa dangance da sha'anin tsaro ko kuma na soja. A ƙasar Faransa, kafofin yada labarai sun soma nazarin wannan mataki da ƙasar Chad ta ɗauka, inda mafi yawansu suka ce ba ƙaramin mari ko walaƙaici ne Faransa ta sha a game da wannan mataki ba a yankin Sahel. Saboda a yankin na Sahel, kamar yadda kuka sani, sun ce ƙasar Chadi ita ce ƙasa ɗaya cilo da ta rage ma Faransa a yankin Sahel kakab baki ɗaya wacce Faransa ke da sauran aminci da ita. To amma kuma kash, sai gashi ƙasar Chadin ita ma ta da ƙashi don ta huta da ƙuda. Jim kaɗan bayan da wannan sanarwa ta fito ta gwamnatin ƙasar Chadi, sai ga al'ummar ƙasar kwansu da kwarkwata sun fito a tituna ga baki ɗaya na ƙasar ta Chadi domin nuna farin cikinsu da kuma goyon bayansu ga magabatan ƙasar dangance da wannan mataki da suka ɗauka. A cikin rana ɗaya, 'yan awowi kaɗan ne tsakaninsu, sai ga ƙasar Senegal ita ma ta fito da bayanin cewa ita ma kam bata gamsu da zamar dakarun ƙasar Faransa a cikin ƙasarta ba. Su yi ƙoƙari su san inda dare ya yi musu, su tattara nasu nasu su koma gida, kamar yadda shugaban ƙasar ta Senegal Diomaye Faye Ya bayyana a wata hira da ya yi tare da 'yan jarida, inda ya tambaye su, ku yanzu Faransa har kuna iya ganin cewa ya dace a ce jami'an tsaro na ƙasar Senegal za su zo a cikin ƙasar Faransa da tuni na Senegal da motoci da bindigogi da kayan yaƙi suna zagayawa a cikin ƙasar Faransa, ko kuma su samu wani sansani su zamna, za ku iya amincewa da haka? Ya ce abin da ka san ba ka so to kakkama wani shi, saboda haka ku san inda dare ya muku, in ji shugaban ƙasar Senegal. Waɗannan matakai abubuwa ne guda biyu da suka fusata Faransa, suka bata mamaki, takaici da kuma haushi. Waɗannan matakai ga baki ɗaya Faransa ta ce Senegal da kuma Chadi sun ɗauke su ba tare da an samu koda ɗaya daga cikinsu ya shawarta mata ko kuma ya ƙyanƙyasa mata wannan zance ba. Haka kawai ta ji zancen ya faɗo mata kwaram kamar sabka aradu. To ma ba wai Chadi ba ko Senegal ko kuma Nijar da Mali da Burkina Faso, hatta ma ƙasar Algeria yau tana kyamar mu'amala da ƙasar Faransa, kamar yadda shugaban ƙasar ta Algeria ya bayyana a wata tattaunawa da ya da 'yan jarida, inda ya ce shi fa har abada kafarsa ba za ta taka ta je Faransa ba da sunan wata hulɗa tsakanin Algeria da Faransa. Wannan ya kwanga kunnen Faransa tun daga yanzu. Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misali kuma ya isa bayani ƙarara akan irin abubuwan da suke tabbatuwa yau a huskar duniya na cewa Faransa ƙasa ce makira, Faransa ƙasa ce macuciya, Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ganin ƙasashen nahiyar Afirka sun ci gaba sam-sam-sam. Abinda shugabannin ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da kuma Niger suka sha faɗa suna nanatawa a dandaloli daban-daban na manya-manyan tarurrukan duniya, amma aka ƙi sauraren su duk da ruwa-ruwar da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran magoya bayan Faransa ke ƙoƙarin yi wa Faransa. To yau gashi gaskiya ta bayyana, wanda duk bai yarda ba kan cewa Faransa ƙasa ce makira, Faransa ƙasa ce macuciya, Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ganin ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka kwata-kwata. To a yau gani ya kori ji, kuma kukan kurciya ya isa zamowa jawabi ga duk mai hankali.
Daga nasu ɓangare, kamfanin CNPC na haƙo da man fetur na ƙasar China ya ba da taimako zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa na magunguna da abinci da kuma kayayyakin karatun boko a hannun Madam Burarraki Jarmakwai. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Haruna Abubakar na kamfanin CNPC.
Wannan taro ne wanda CNPC ta tsara tare da Fonds de Solidarité FSSP domin kawo taimako kamar yadda aka tsara, kamar yadda shugaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya tsara. An yi kiran Fonds de Solidarité, sai ake kawo taimako. Kenan duk wani wuri da aka samu matsala, daga nan ne ake kawowa, su kuma su taimaka musu. Ana kawo shi saboda tsaro na ƙasa. Saboda haka ne kamfanin CNPC da sauran kamfaninnika suka taru, suka gama gwiwa, suka kawo taimakonsu na maganinnika da shinkafa da mai da farin kuma da sakutoci da magani saboda wanda suke samu cuta, da sakutoci da kayyina da bikoki saboda yara su ta yi makaranta. Saboda haka CNPC tana miƙa sahihiyar godiyarta ga zuwa ga FSSP, kuma suna fatan wannan abin da aka yi zai kai ma mutanen da suke buƙata.
Daga nata waje, Madam Burarraki Jarmakwai a ƙoƙarin da take na kula da yara da mata na ƙara haɓaka. Dangance da haka ne ma ta yi wani taro tare da gwamnan jihar Yamai Asman Abda Haruna akan wannan sabuwar tahiyar.
To yau wagga ƙungiya da ta zo, ta zo ta huɗa muna abun da take nan ɗauke da shi. Bayan yau da bakwai biyu an kai babbar taro nan ga Palais des Congrès bisa kan hanyoyin da ya kamata a bi saboda kokowa da za a yi a rage mutuwan mata lokacin aihuwa da ƙananan yara da ke mutuwa saboda wata rana saboda rashin kula.
To bisa wanga sun ka taho, mun ka kawo AD na ville da AD na arrondissement communal Niamey na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu har na biyar. Saboda kowa ya gane abun da ake kumshe da shi. To, wagga tawaga ta taho da albishir muka cewa na mata masu juna biyu har da yara da za su haihuwa, saboda kamar wata ɗan betalmani ne za su son su kafa, saboda duka cikin asibiti inda ake da gidan aihuwa ya zamanto suna da abun da kamata masu kiyaye mata, a kiyaye da rayuwarsu, a kiyaye kuma da rayuwar yara ƙanana. Kuma bayan an samu wanga ɗan betalmani an ka sa abun da zai sa su samu kayan aiki, ana kuma ba mutane kamar likitoci jawabi na kulawa da mata masu juna biyu, balle lokacin da za su aihuwar da yaro. To, abun ga biyu suke kumshe da shi, wadda al'umma za ta kawo nata gudunmuwa cikin asibiti duka, duk yanda aka ce ma maternité. Mutane kowane ya kawo nashi ɗan ƙoƙari, kamar wanda an kai Fonds de solidarité, kamar lokacin da yaƙin Boko Haram ya yi kamari, an ka zo an kai téléthon, an ka samu kuɗi an ka ba sojawa. Wanga kuma su ne mata ke son su yi, saboda shi ma yana cikin rayuwa na zaman lahiya na mata, sai a ce na al'umma duk gaba ɗaya.
Bayan ta haɗu da gwamnan jihar na Yamai, Madam Bararraki Jarmakwai ta sake haɗuwa da 'yan kasuwa domin tattaunawa akan wannan sabuwar tahiyar. Ga abin da haɗuwar ta ƙunsa ta bakin Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban sandika na 'yan kasuwa.
Wannan kira da ambassadrice ta yi yau, ta zo ta gayyace mu nan ga bisa ga jagorancin président shi ma na Chambre de Commerce, gaskiya abu ne wanda yake mai tarin muhimmanci ƙwarai da gaske. Don saboda duk wanda ya zo ya shiga gaba ya ce a taimaka ma mata da yara, wannan abin abu ne wanda yake yana toucher kin zuciya ga baki ɗaya. Don saboda kowa ya sani mutane waɗanda adda rauni yau su ne mata da yara. Kuma ya an ce mata da yara, kowa akwai su cikin gidajen shi. Kenan abin da ambassadrice ta yi yau abu ne wanda yake na yi murna da shi, kuma na yi farin ciki da shi ƙwarai da gaske, kuma ina jinjina mata. Kuma in Allah ya yarda, bisa ga jagorancin da muke nan muna yi na opérateur économique tare da président kin Chambre de Commerce, za mu yi duka iya ƙoƙarin mu, mu ga yanda za mu yi mu mobilisation saboda a kawo a taimaka ma wannan maternité ta Issaka Gazobi da ita ambassadrice ta zo ta kai ziyara. Bisa ga wannan ziyara da ta kai, ta ga abubuwa waɗanda suke suna toucher kin zuciya bisa ga mata waɗanda suke, in kun ka diba, mace 11, 13 ka mutuwa kowace rana a wannan maternité. Kenan wannan yaƙi da za a yi don saboda a yi réduire kin wannan matsala da ake samu ta aihuwa bisa ga 'ya'ya mata kuma da yara, abu ne wanda yake a musulunce ma duk wanda ya taimaka Allah zai lillinka mai dukiyar shi. Kenan ina kira ga babban murya ga 'yan kasuwa ga baki ɗaya, ga 'yan Nijar ga baki ɗaya, ga duka waɗanda suke an iyo inviter kin su ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ma ba su sami halartuwa ba, kowa ya kawo gudunmawa ta yi, kowa ya kawo taimakon shi don saboda mu ga wannan abin da ta ga matsaloli na ɗiya mata da yara, a ga yadda za a yi a taimaka musu saboda a samu a hita da cikin waɗannan matsaloli. Ina mata godiya kuma Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu sa'a da rabo har kullum.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya kai ziyara a babban hanyar nan da ake ginawa mai ɗauka daga cikin gari zuwa hanyar Tanout domin gani da ido yadda ayyukan ke tahiya. Kasim Mutari da Lawal Usain sun aiko mana da wannan rahoton.
Wannan ziyara ta gani da ido da mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya kai a makekiyar hanyar nan da ake nan ana ginawa a tsakiyar wato garin Damagaram, ka kama tun daga station Elf har zuwa mahuta gari biskan hanyar Tanut.
An soma ta ne a shekara ta 2018, amma wani lokaci aikin ya riƙa tsaya cak. Akan haka ne da jin labari majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka ba da umarni ta ofishin ministan da ke kula da sha'anin sufuri da kuma wato hanyoyi domin ci gaba da ayyukan wato wannan hanya. Gadan-gadan dai matakan da aka ɗauka, lalle matakai sun yi matakai, domin an ba wato Satom umarni da kayan aiki daban-daban dangance da yarjejeniya da ke tsakankanin ƙasarmu da wato wannan kamfani na Satom. Aikin ya ci gaba tukuru, kuma a yau alhamdulillahi ana hamdala, dan aikin ya kwashe wajen kashi 95 wato daga cikin 100, abin da yake faranta ran dukkan ɗaukacin al'ummar jihar Damagaram da ke zurga-zurga bisa kan wannan hanya. Haka abin da ke faranta ran mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, wanda yau tare rakiyar babban darakta general na wannan kamfanin Satom, wato Malam Jibo Isa, da magatakarda na ofishin ma'aikatar magajin gari, da mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da kusoshin wato ma'aikata daban-daban da wakilai na jami'an tsaro suka yi zagayen wannan hanya ga baki ɗayanta mai tsawon kilomita 7.144. Aiki kai yayi aiki domin an yaba ƙwarai da gaske.
Abin da muka gani sai mu ce sai hamdala, saboda ita Satom ta mai da hankali, ta kusa kare aiki. Abin da ya saura 'yan ayyuka ne na gefen hanya da wurare kamar wurin hutawa wanda ya kamata a gyara domin jama'a, da kuma wasu mutane wanda suka ɗan tsare wuri saboda gyare-gyaren mai ba da hanya ga ruwa in damuna ta zo, domin in ruwa na bisa kwalta to kwalta lalacewa take. To mun ga dai aiki yana tafiya da kyau, sai mu ce alhamdulillah, ita Satom ta yi ƙoƙari kuma muna jinjina mata. Mun san shugaban kasa tare da prime minister da mambobi na gwamnati suna kai tsaye ga ayyuka na gyara birane. Wanga aiki na ce tsohon aiki ne, amma dole ne wasu ka fara, mu sai mu ida. Dole ne domin jin daɗin jama'a wanga birni na Damagaram. Sai mu ce shi kamfanin Satom yana cikin aiki kuma ya ba mu tabbacin nan da 'yan lokaci kaɗan zai ƙare wanga aiki. Abin da ya saura za mu ci gaba da bi sau da kafa, saboda lokacin da suka ce muna mu ga ko Allah ya sa a ƙare wannan aiki, muna fatan Allah ya sa a ƙare wannan aiki.
Mu sanar da ku a ƙarshe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar Damagaram a ci gaba da kawo gudunmuwa, kowa ya sa hannun shi dumu-dumu na yadda wannan aiki kwata-kwata zai kammala, aikin da ya ɗauki maƙudan kuɗi kuma tsantsa cikin aljihun gwamnati ta ƙasar nan tamu aka hudo wato waɗannan kuɗaɗe domin tafiyar da wannan aiki da ke faranta yau ɗaukacin al'umma na wannan jiha.
Duk dai a jihar Damagaram, mai martaba sarkin Damagaram ya kira a shekaran jiya wani taro a ƙofar fadarsa na wayar da kan jama'a akan mahimmancin yin takardar aihuwa, aure, rishi da dai sauransu. Abokin aikin Kasim Mutari ya aiko mana da jawabin da mai martaba sarkin Damagaram ya yi kamar haka.
Dalilin wannan taro shine wannan da ya tsari ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take yi domin ta kawo wa al'umma sauƙi bisa kan yin takardu na aihuwa. Wannan takardar aihuwa ita ce gimshiki, daga ita ne ake samu a samu takardu na 'yan ƙasa da sauran takardu da ake yi. In mutum ya tabbata yana takardar aihuwa, to a lokacin nan zai zamanto duk takardar da ya gwamaya a mishi za a mishi ta. Shi ne ake samu har su fasfor da sauransu. To wannan abu ya zamanto nauyi ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka ta yi shi yadda za ta kawo wa mutane sauƙi. Bana tamanin za a biya wasu kuɗaɗe, abu ne za a yi shi wanda zai taimaka jama'a. Kuma wajen wannan muna matuƙar godiya da aka yi haka, aka yi tunanin wannan domin a kawo wa al'umma sauƙi. Abin da za mu ce, muna kira ga dukkan jama'a al'umma su fito da fifi wanda ba su da takardun nan su nuna kansu domin su samu takardun aihuwa, don su samu sauran takardu kan nationality da sauransu. Wannan abu ya kamata mutane su mai da hankali. Mutum a ce yana da takardar aihuwa, yana da takardun zaman ƙasa, ɗan ƙasa ne shi, to wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. Ya kamata a kula da shi, ba sai ka tashi tahiya ba ko ka ce ka samu wani ya biya ma Makka za ka tahi, a lokacin da kake neman takardar aihuwa.
Wannan kuma sai ga an samu wani biyu, an samu lokaci ba a yi ba. Akwai wanda ma dalilin irin wannan rashin takarda yake sa ba sa samu su je Makka ba. Wannan an sha yin haka. To wannan ya kamata mutane su mai da hankali wajen wannan, su yi ƙoƙarin da za su yi, su hutu, su nuna kansu, a ba su takardun nan domin su samu takardar aihuwa, su zama cikakku 'yan ƙasa. Muna fatan Allah ya gane da mutane. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka sabon arziki da wadata. Mun gode.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka kama mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, da kuma Alhaji Abubakar Bizo da ya shirya labaran, ni Zulha game da na gabatar da shi nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.